Wani shaida daga garin Fakai cikin ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara ya bayyana min ta waya cewa a ranar Asabar ne suka ga wani ƙaramin jirgi yana shawagi a ƙauyen a daidai lokacin da ake tsaka da biki a gidan mutumin da ake zargi da ayyukan fashin daji, Bello Turji, wanda ake cewa ya gayyaci ɗimbin jama'a.
To shine sai muka ji abu ya ba da tsut, abin na ba su, sai muka wani ya faɗa ne, sai muka ji abu ya targa ya ba da bam da dai kenan, sai kuma ya wuce, kuma wani dawo kuma ya sake bugawa. Ina ga ya buga su kusan biyar. To ƙarshe kuma sai kuma ta ainihin rugan shi can daji sai sake bugawa inda matan suke. Ya da ƙarshe dai magana dai a nan gidan dai an samu yakar da mutane guda takwas zuwa suka rasa rayukansu, sai kuma can daji da mun ɗauko mata guda huɗu. To hakika shi ne aka je aka binne jiya, mutum 12 aka binne jiya.
Kai kana garin lokacin da shi wannan jirgi ya kai shawagi har ya barin wuta?
Tabbas ina garin.
Kai ka gane wa idonka?
Na ganin mazahiri, na gani. Sai muka gani maka labari, na gani mana nai.
Harin sojojin dai ya yi sanadin mutuwar wasu daga cikin 'yan bindigar, amma bisa dukkan alamu jagoran da ya gayyaci jama'a wurin bikin raɗin sunan ya tsallake rijiya da baya.
Lokacin da abin da ya faru, kamar abin da zai da ga wannan jirgin na yana wani shara gidan, shi ƙaramin jirgi din. To kuma lokacin gab sallar azhar na ana gab sallar azhar, sai zai ga mun cewa wannan abin sun gani a kuma sa su kauce ma wurin.
Shi Bello Turji kenan?
Eh, to wanda ba su je ba ne shine ba su ta ba, shi kuma yake to je sallah kana a gidan rukadan wani suna. To ya zo wurin kenan, ya zo masallaci na alwala, wani abin faru. Kuma shi lokacin da ya bar wurin kwata kwata bai wuce minti 30 abin faru. Saboda tsakanin gidan nashi zuwa masallaci inda yake sallah na ga ba wa nisa, bai wuce minti 5 zuwa wurin. To ya tsuguna na alwala sai ta abin fita shi bayan ya bar gidan. Sai dai shi kuma inda aka yi shahe shi akwai wani wa ne wanda suke uba guda, to shi mun gano fuska ce iyayen nashi.
Kun gan shi Bello Turji a lokacin kenan bayan aukuwar harin ko kuwa?
Ko yau da sai mata da shi yau.
To amma ku ya aka kuke samun irin waɗannan bayanai haka?
Ai da ka san kana tare da aboki aminin ka, inda ka je haka wallahi za a ga shi live kuma za ka yi magana da shi yau. Babu yake gaskiya ina ka ni ina ce ban jin tsoro ina yanzu ya kalle kuma magana da shi yau.
Yanzu wannan hali ake ciki a garin, saboda ana cewa baya da aka yi harin mutane da dama sun warwatse sun shiga daji.
Ka yanzu da sai abin da ake sai kowa da gida a mashi ana ayyuka abin da kamata abin da aka samu ana yi.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai babu wata sanarwa da sojojin Najeriya suka fitar game da wannan hari. Amma wata majiya daga rundunar sojin ta tabbatar da cewa harin na dakarunsu ne. A gefe guda kuma rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ce ta kama wani ƙasar gumin ɗan fashin daji tare da masu tsegunta musu bayanai mutum tara. SP Muhammad Shehu, kakakin rundunar, ya ce sun kama su da makamai masu yawa.
Dukkaninsu dai an kama su, kuma dukkaninsu sun tabbatar ma rundunar 'yan sanda cewa waɗannan ayyuka da ake zargin su da su suna aikata su. Shi wannan kasurgumin ɓarawo an kama shi da bindigogi guda biyu, da AK-47 da kuma LAR, duk manyan bindigogi ne, sannan da harsasai sun kai guda 174 da kuma magazines na waɗannan bindigogi.
Kazalika SP Shehu ya ce suna ci gaba da bincike don gano bayanan da za su kai ga kama ƙarin 'yan bindigar da ke addabar jama'a. Yankin arewa maso yammacin Najeriya dai na ci gaba da fama da hare-haren 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, duk da matakan murƙushe su da hukumomi ke cewa suna ɗauka, al'amarin da ya jefa ɗimbin jama'a cikin kunci da fargaba. Zaharaddin Lawan,